Salamu alaikum. An yi amfani da sojoji wajen ƙara ƙarfin tsaro a Paris biyo bayan harin da aka kai kan gidan jarida a can Faransa jiya Laraba. Mai magana da yawun sojojin Burundi ya ce an kashe 'yan awara har 95 bayan harin da aka kawo daga iyakar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙi da ake a Gabas Tsakiya da Afirka har ma da sauran gurare ya janyo mutane sama da miliyan 5 rabuwa da gidajensu a farkon wata 6 kacal na shekara ta 2014. Sai kuma Liberia, inda wata mai jami'a ko kuma in ce coci ke baiwa marayun da suka rasa iyayensu daga cutar Ebola mafaka. Daga ƙarshe a Habasha, mabiya ɗariƙar Koftawa sun yi bikin murnar Kirsimeti a Addis Ababa, babban birnin ƙasar. Salamu alaikum.